Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Assalamu wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, mune wa Allah godiya, godiya mai yawan gaske da Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara mana dawowa karatunmu na maulidi, wai na Juma'a ko?
Na'am.
Bayan hutun maulidi da muka gabatar. Lalle mune wa Allah godiya mai yawa. Irin godiyar da baki ba zai iya faɗanta ba. Wallahi bana Allah ya mana komai. Mun yi maulidi fiye da kowace shekara. Duk abin da muka ce Allah ya yi mana hadda ƙari. Wallahi hadda ƙari. Maulidi ya yi, an yi lafiya, an tashi lafiya, an yi dai komai masha Allah. To muna gode wa Allah bisa wannan ni'ima, ko muna roƙo Allah ya riƙa mana.
Amin.
Saboda alfarman manzon Allah.
Amin.
Domin wannan taimakon Allah ake nema a cikin riƙon Allah a ciki. Allah ne zai riƙa. In ya riƙa sai a daɗe ana yi. To Allah ka samu daɗe mu ne yi hidima wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba tare da yankewa ba, ta kuma kowace irin fuska, ta kowace irin siga, saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma menene daɗin gushi ko? Yanzu majabaki ke gayan shekara 7 da fara karatu. Kaga wannan ma abun godiya ga Allah ne. Shekara 7. Shekara 8 baya ba a fara ba. Kuma majabaki Allah ya saka masa da alkhairi. Wallahi yana cikin wanda suka ba da shawarar farko-farko. Ina zaton haka aka ko?
Karamakallah.
Ba da shawarar lalle ya kamata a fara. Da muna wani karatu a nan masallacin ranar Alhamis na Muwaɗɗa Malik da Nurul Yaqin. Amma shi ba irin wannan tsarin muke ba. Normal kawai haɗaka ake a zauna a yi, ko ba irin wannan zaman ba. Inda Malam Iyas yake zama a nan nake zama, sai a haɗu da mutane sai a zauna sai a yi. To amma daga baya shawara ta yi ta juyawa, kuma aka ba da shawarar a yi, kuma alhamdulillahi. Kaga an shekara 7 ana yi, wannan kaɗai ya isa a gode wa Allah cewar Allah ya karɓa abin. Ko muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki, muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya sa a daɗe ana yi.
Amin.
Ba tare da yankewa ba saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Ko muna gode wa dukkanin wanda suka ba da gudunmawa a harkar maulidin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kullum nakan ce alhamdulillahi, kowa ya san irin ɗalibansa, amma ni nawa nakan ce na musamman ne. Saboda kowa a cikin harkar zaka ga iyayi yake, ba da wasa yake ba.
Lallai.
To Allah ya saka wa kowa da alkhairi saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin.
Za mu tashi hadisi na 200 da 33.
Da 30
Hadisi na 233. Na'am.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال.
An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara yadda gare shi. Abdullahi ɗan Umar sahabin manzo Allah ne ko? Muna yawan magana a kansa, kuma tare da mahaifinsa suka musulunta.
Na'am.
Kuma tare da mahaifinsa suka yi hijira daga garin Makka zuwa ina? Zuwa garin Madina ko? To, kuma faƙihin sahabi ne, wanda kusan mafi rinjaye na Muwaɗɗa ta Imam Malik dukkanin isnadanta kan koma gurin Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙare da gare shi.
Na'am. Amin.
Kuma yana cikin rijal da ake ce musu abadil al'arba, Abdullahi guda huɗu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda suke da ƙarfin karatu da ƙarfin fahimta da kuma ƙarfin sanin fiƙihu, kuma dukkaninsu mafi rinjayensu, ko in ce kusan kashi biyunsu, dukkaninsu ba su da shekaru mai yawa. Allah Maɗaukakin sarki musu wannan baiwa. To Allah ya ƙara yadda gare shi.
Amin.
Na'am.
قال.
Ya ce,
المسلم أخو المسلم.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, lalle ka sani musulmi ɗan uwan musulmi ne. Ma'ana duka inda musulmi yake to ɗan uwansa ne, Akwai kuma nauyi da haƙƙi da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora a kansa. Kuma wannan nauyin da wannan haƙƙin ba zaɓi ba ne a kansa, dole ne a kansa sai ya ba da haƙƙin, sai ya kula da shi, sai kuma ya sauke. Kuma da zai je lahira ba tare da ya sauke nauyin ba, ko ba tare da ya sauke haƙƙin ba, to wallahi in ya je lahira Allah ba zai bashi ba sai ya tume shi. Allah Maɗaukakin Sarki kan iya yin yafiya a haƙƙinsa kai da shi, amma Allah baya yafa haƙƙin bawa da bawa. Allah baya yafewa. Shi ya saka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, yana daga abin da Allah yake fara duba wa ɗan adam shine maslaharsa da al'umma. Ma'ana, ya ya zauna da ɗan uwansa musulmi, ba musulmi ba, kafiri ma Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana dokoki a kansa, ya ba mu sharaɗi a kansa. Kafiri ma bai yadda ka cuce shi ba, kamar yadda manzo Allah ya ce, dukkanin wani mutum akwai mai nauyin haƙƙi ɗaya a kanka, akwai mai nauyin haƙƙi biyu, akwai mai nauyin haƙƙi uku a kanka. Mai nauyin haƙƙi guda uku a kanka shine na farko maƙocinka, na biyu musulmi, na uku ɗan uwanka. Mai nauyin haƙƙi biyu a kanka shine ya zama na biyu musulmi ne, na biyu maƙocinka ne. Mai nauyin haƙƙi ɗaya a kanka shine na farko ya zama ba musulmi ba ne, sannan kuma ba ɗan uwanka ba ne, amma maƙocinka ne, to musulunci ya sharɗanta ba shi haƙƙinsa. A wannan guri muke miƙa ta'aziyar mu ko?
Na'am.
Da jaje na tashin hankali da aka riski kai a cikinsa. Ana lissafin yana jiya kamar kwana 6 ko?
Na'am, na'am.
Ko kusa da haka, ko 7 ko 6?
Shida.
Domin kamar ran Alhamis aka yi ko ran Asabar aka yi ko? Ran Asabar kwana 6. Aka tashi da wani abu mai tashin hankali. Mai tashin hankali. Wallahi na ga bidiyon dukkaninsu, na ga bidiyon, na ga hotunan na abubuwan da suka faru, abin da ban tausayi. Kwarai da gaske, kaga kan mutum bayan an kashe kuma an fasa shi.
La ilaha illallah.
Kan mutum ga abin kamar kujera ne ko sarkin lada ne kamar banda nake kyama kamar akwai wani abin kujera da kujera ko kamar da nake gani stool ko haka tsininsa a kan yaro a jikin gado an lankwasa shi. To sai ka kasa gane ina imani yake. Yanzu fa wanda i wannan abin laifinsa a gun Allah mafi sauƙi gwanda a buɗe masa ya tafi maka a bashi gatari da diga ya rushe Ka'aba a gaban mutane. Wannan laifinsa ya fi sauƙi akan me? Akan wancan abin da ya. Ma'ana ya je da diga da gatari ya rushe Ka'aba ya dawo ya bacci ya fi bashi nutsuwa akan yayi wancan aikin. Amma abin da zai baka takaici in ka ji labarin ɗaya daga ciki ɗan nan Gwangwazo ko wane ne?
Sagagi.
Sagagi. An ce ƙarfe 9 ma ya ci gida ya yi baccin sa. To kaji bayan ya yi abin da ya yi, an ce a lokacin shi ɗan Sagagi ko har kallon bal ya je ya yi. Kaga kenan lafiyarsa ƙalau ko? Hankalinsa kwance, ya jagoranci sun jagoranci kashe mutum 7 kuma ya tafi ya je kallon bal.
Inna lillahi.
To anya akwai imani a cikin wannan abu?
Babu.
Shi kuma ɗayan yaron an yi hira da wani maƙocinsu yana cewa a lokacin da ya gama da yamma ma sai da ya zo gurinsa suka sha hira. Shi ne shugaban 'yan ɗaukan makara. Dan ni na ga hotunan zago, wasu gani. Har da shi aka yi wankan. Aka yi wankan kuma ana alhini, kuma kila ana tsine wanda ya hadda shi yana gurin. Wannan zai nuna ma wallahi tallahi duniya. Eh? Shi o daman daga wannan sun gama. Biliyan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To yanzu ina imani a cikin wannan.
Mutum ya bar duniya ya saki lahirarsa don duniyarsa. Ka saki lahirarka don duniya, ka rabu da abin da yake na tabbaci, ka kama abin da yake ɗan mitsitsi. Allah ya ce wa mal hayatud duniya illa mata'un mi Gurur.
Gurur.
Baka rijistar ina gaja. Alhamdulillah akrakallah. Allah ya ce rayuwar duniya fa ɗan mitsitsi ce. Haka yake cewa hiyar duniya aqallu min alqalili wa ashiquha azallu min az-zalili tasimmu bisiriha qauman wa tu'ma fahum mutahayyiruna bila dalili. To wato kamar mutane suna kallon duniyan nan an zo ba za a tafi ba ne? Domin akwai abin da in mutum ya ko bai ce ma bai yadda da Allah da hisabi ba, aikinsa yana nuna ma haka.
Lallai.
Domin mutumin da ya ɗauki abu ya kashe mutum bakwai, har da jaririn da bai san komai ba, shekara 1.5, ka kashe shi, kuma wannan kai kisan duk ka gama, kuma wai gobe in an zo an ce Allah ya sa mu dace ya ɗaga hannu, ko in an ce Allah ya sa mu shiga aljanna ya ɗaga hannu, ko? Domin haka zai ɗaga hannu ya. Amma shi ya san bai da alaƙa da Allah, bai da alaƙa da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa kullum mukan ce ya kamata shugabanni musamman jihohin musulunci su yi sabuwar dokar hukuncin kisa.
Lallai ka.
Allah ne ya faɗa. Ya ce wa fil qisasa hayatun ya ulil albab. Haka Allah ya ce. Rayuwa kisasi ne yake tafi da ita. Yanzu lokacin da aka fara a Kano, kaga dai ba daidai ba ne, ba wai ko muna goyon baya ba, amma lokacin da a Kano aka fara ƙwacen waya da makami a kashe mutane, da mutane suka dirfafi duk wanda aka kama sai an kashe shi, ina gani yanzu an rage ƙwacen waya da kusan kashi 70 a Kano.
Sosai ka.
Ko?
Lallai.
Dan zai wahala ka ji zancen ƙwacen waya. Saboda kawai ana kama me za a yi? Kashewa za a yi. Kawai shi kenan. Saboda sun san in an kama ga hukuncin da za a yi. Da aka fara ƙwacenta a daidaita, ana yi kawai a daidaitan ake me banka wuta. Ya je ƙwacen waya 200,000, 300, 500, miliyan 1, an ƙona a daidaitan miliyan 2, miliyan 3. Dole aka daina. To da Allah ya ce wa fil qisasa hayatun ɗin nan, to wallahi akwai hikima mai ƙarfi, mai ƙarfi. Da duk sanda mutum zai yi a ɗau hukunci na shari'a a kansa, to da ba wannan zancen ake yi ba. Amma nan kurkusa suka yi sau biyu ba su haƙura ba sai wannan, a wannan Allah ya tona su. Suka je suka yi a Tudun Yola. Abin takaici wacce aka je yi wa daban, amma har an ce har kishiyar aka haɗa. Har kishiyar aka haɗa, kuma ya saka ya banka musu wuta ya ƙulle, suka ci suka ƙone, kuma ya to gidansa ya bacci gidansu. To wannan zai nuna ma dole akwai wani zance a ƙasa wallahi. Mahaifinsa da ana hira da shi cewa yi ko goro baya ci. Kaga ba zancen me shaye-shaye, goro wannan baya ci. Amma baya ci kuma yi wannan, to kaga yana nuna dole akwai wasu a bayan abin da suke yi. Dole akwai wani abu a baya. Kuma alhamdulillah jami'an tsaro sun yi ƙoƙari ko?
Lallai.
An kamo su a kan kari, an kamo su tare da cewar wannan hadisin da muke karantawa yana magana akan haƙƙi fa hadda na maƙota. Kuma dole nan ma ka sake jan hankalin maƙota. Mutane mu ji tsoron Allah. Wallahi yanzu da wani ne ya zo da wata a hannunsa ya ruƙo, ba matarsa ba ko wani abu, a gan shi ya buɗe wani ɗan shago ya shiga. To yanzu nan za a kira wata ɗan hizba. Ɗaya kenan. Ko? Da minti 10 ko 20, ɗan ƙanƙani da wani abu zai faru, ‘yan ƙananan tsegumin muka a unguwa an me duk an iya su. Akwai suna nan ‘yan zaune dindindin, kawai wa ya shiga wa ya fita, wanda tsegumi za a yi me za a ce. Amma mutum uku su shiga gida ɗaya kuma su kulle a kashe mutum bakwai, wai amma wai ba a ji wanda ya ji ba. Kawai wai sai makociya ta ce, wai na ji ana Umar ne, kai Umar, iya ba abin da ta ce, wai na ji ana faɗi.
Wallahi tallahi irin wannan ya kaji su kansu kamata a kamo su da ai musu bulala. Saboda ai ran mutane ya ɓaci. A kashe mutum bakwai a wannan unguwa, Cana fa ake ce mata, ko kuma da rana Cana fa ake, saboda tsabar cikowar unguwar. Garu da garu fa, wani yana ba mu labari ya ce a unguwar yake, irin waɗannan unguwannin na can hanyar. Ya ce hira fa yake da matarsa ana wasa da dariya, ya daki garu, ya fasa nasa, ya faso na ɗan uwa na maƙocinsa. Dan ka gane tsabar kusanci da rashin ƙwarin gidan da sai an ji. Hira kawai suke ana zaune ana zance labari labari, kawai sai ya sa irin kafa ya daki garin, ya fasa nasa, ya kuma taɓo wancan shi ma.
Subhanallah.
Ai kaga ba zancen wai ka ce baka ji ba.
Gaskiya.
Babu. Ka san ko ba yadda za a yi a kashe mutum a ce ba a yi ƙara ba. Ba zai yiwu ba.
Ƙwarai kuwa.
Targaɗe za a yi wa mutum gyara, ka ji ana ihu. Ko?
Ƙwarai kuwa.
A je a sami ya yake da suna Malam Ashiru ko? Ko kuma a tambayi masu zuwa ƙwallo bal ko? To, daga an yi wa mutum targaɗe ko kaza, oh, ranka ya daɗe. To ai shine kuma na ma gano inda zancen ya nufa. Eh mana. An ihu ai ƙara a ji, amma a kashe mutum bakwai, amma a ce ba wanda ya ji.
Kai.
Sai wanda suka fito suka yi ƙarya daga baya, maƙota su ma kuma daga baya yanzu duk me?
Suna
Duk ta tabbata ƙarya ce. Suna kotu ko?
Bursin ma an tura su.
Amma tura su bursin yau ko?
Eh.
Duk su biyun.
Kai.
Kaji wato tsararriyar ƙarya. Cikin minti 10 na kirawo 'yan sanda, na kirawo DSS, na kirawo waye, haka fa ice ko? Dan na ji zancen nasa. Ice cikin minti 10 ya kira kowa ya zo, ice kuma ya ga mutanen aka bi su. To dan Allah dan Annabi ya kamata a ce ai wannan kisan a unguwan nan ba a ji ba.
Gaskiya.
Magana ta gaskiya. Magana ta gaskiya. To wallahi tallahi maƙotaka sai mun sake gyara ta. Manzo Allah ya ce ma zalani Jibrilu. Manzo Allah ya ce Jibrilu bai gushe ba yusini bil jari. Manzo Allah ya ce ya nemi wasiya da maƙoci, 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 maƙoci. Yana gayan haƙƙi da matsayin maƙoci in ji manzo Allah. Ya ce wallahi har sai da na ji a raina anya manzo Allah in ya gama zancensa ba zai ce maƙoci zai gaji maƙoci ba. Saboda girman me? Haƙƙi da girman maƙotaka. Ice sai da na ji anya annabi ba zai ce maƙoci zai gaji maƙoci ba. Amma abin da zai baka takaici a rayuwar da ake yi, kamar maƙoci ba ruwansa da maƙoci.
Ya salam.
Maƙoci shine abokin faɗan maƙoci, kama duka in ka ba abin wallahi dattin zuciya ne yake kawo shi. Kusanci da hassada, baƙin ciki, ƙyashi, waye, duk waɗannan abubuwan su suke faruwa. Allah bai taɓa jera ɗan adam sun tafi tare ba. Bai taɓa yi ba. Girmanka ko iya matsayinka abin da Allah ya yanka ma na rabo shi za ka samu. Ba yadda aka ce, uwarku za ta haife ka Hassan da Usaini da Gambo ku uku, wani sai fi wani kuɗi. Kuma duk a kasuwa ɗaya kuke zaune, ko duk a shago ɗaya kuke zaune, ko duk harka ɗaya kuke yi. Haka ake yi. Ai sana'ar duk da wani ya kuɗi da ita, wani yana nan yana yaƙi ya kuɗi. Ko ba haka yake ba? Ya ƙiye kuɗi, so da ƙila ba a tsara masa ba. To dole sai mun cire wannan, sai mun gamsu mun yi ƙoƙarin ba da haƙƙin da Allah ya ɗora mana na maƙotaka. Kar mu zama masu sa ido a cikin abin da bai da amfani, mai amfanin mu ƙi mu sa ido a kansa. Mun kasa sa ido a kan rayuwa, amma sai mu sa ido a kan ƙananan abubuwa, mayino mayino ‘yan ƙananan abubuwa, duk a kansu ake gulma da ƙananan zantuka. Duk sanda aka yi ƙananan maganganu da ƙananan abubuwa, za ka tara a waɗannan ‘yan gulmace-gulmacen ake yi. Wallahi mu sani akwai haƙƙi mai ƙarfi a kanmu, akwai haƙƙi mai ƙarfi a kanmu. Kuma wallahi shawarar da na faɗa ɗazu ban ƙarasa ba shine ya kamata gwamnatocinmu na musulunci na jihohi ya kamata su sake a yi doka A canza zaman jiran dokar tsoron sai gwamna ya sa hannu. Kawai a tafi in alkali ya zartar, a zartar. A cire zancen sai gwamna ya sa hannu.
Ƙwarai da gaske.
Haka fa aka yi na Hanifa ko?
Lallai kam.
Yarinya ƙarama a makaranta, kawai malami dan neman kuɗi ya kashe ta, ya sa ta a buhu ya binne. Har yanzu yana nan a bursin. Kuma wani yana ban labari ya ce waɗanda aka kashe, wanda aka yi hukuncin kisa, sun fi samun kulawa a gidan bursin fiye da wanda aka kai su na ɗan lokaci. Sun fi kowa, saboda wai su suna ji gidansu ne. Su abincin da ake basu da kula da ake basu ba a ba wanda aka je aka kai shi wata 3, wata kaza, wata kaza aka yi wannan daurin ba a yi. Su suke sakewa su wata ya a gidan. To yin tsakani da Allah, da wanda suka yi wannan sun san suna gamawa alkali zai ce kawai a kashe su, ai ba za a ƙara ba. Kalli na wani ƙauye da aka yi. Sallar asubahi sun shiga, ya sa mu kulli ya kulle, ya watsa fetur ya kunna musu ashana, kuma ya koma gefe ya tsina kallon su. Suna ihu za su mutu, za ya babbake su. Sai da suka gama ci suka ƙone ƙurmus yana tsaye. Yanzu akwai imani a cikin wannan? Ƙurmus fa sai da suka ƙone yana tsaye yana kallon su. Kuma shi ma yana nan an yanke hukunci, yana nan a raye ba a yi ma komai ba. Yana nan a raye ba a yi komai ba.
Salam.
Sai da na Umar, Allah ya ƙara yadda gare shi, wata rana ya ce wallahi da za a samu gari guda su haɗu da sunan musulmai ne su kashe musulmai ɗaya bisa ukun wannan yawan, ice duk sai na kashe su.
Amin.
Dan a gane cewar in 10 suka haɗu suka yi, to duk kashe su zamu. Ba za mu ce don ku 10 ne muke ale ku ba. To mutum ɗaya ya kashe mutane kaza kuma yana me, yana zaune ba a koyi ba. Haka aka yi na wata, shi ma an yanke masa hukunci, mahaifiyarsa ya shaƙe.
La ilaha illallah.
Ya shaƙe mata wuya, tana ƙaraji, tana kuka, tana wane ka sake ni in yi numfashi, wane numfashi na zai ɗauke. Ya shaƙe ta a gabansa tana kakarin ta sha numfashi, ta rasa, kuma sai da ta mutu.
Inna
Shi ma kuma daga ƙarshe ina za a kai shi? Prison. Prison za a kai shi a je a ajiye shi.
Allah.
Domin ya fi sauƙi a ce fita suka yi suka yi hatsari da suka mutu. Ya fi sauƙi, hankalinsu kwance. Ya fi sauƙi a ce wuta ce aka yi gobara ko wani abu suka mutu. Shi ma zai fi jin daɗi, zai fi kwanciya hankali kwance. Ya san kawai wannan hukunci ne daga Allah ya ƙaddara, ba shi da wani dogon zance ko wata magana a kai. Amma the more a ce an yi irin wannan kisan, kaga dole akwai abin ban tausayi. Kuma wallahi da lokacin da suka yi Allah ya ankarar da mutane, ai ba za su sha ba.
Ƙwarai kuwa.
Ai duk ukun ba za su sha ba wallahi, domin ba za ma a gansu ba. Balle ma a tsaya ana tafiya kotu ana cewa a ba su lauya, a ba su lauya. Tunda dokar Najeriya dole sai an ba da me? Dole sai an ba da lauya. Wanda ya sa mutane ya kulle a masallaci ya babbaka musu wuta, sai fa da lauya ya zo ya tsaya. Sai da aka kawo lauya fa, wai yana ba shi me? Kariya. Saboda dokar Najeriya haka ta ce. Shi yasa wata rana da a wannan abin aka rubuta wai wanda ake zargi da kashe wani, ai sai na ga wani comment mara daɗi. Saboda shi ya za a ce zargi, tunda dai ga mutanen ga ikirari, kuma al-iqrar aula min ash-shuhud.
Ai shi.
Da bakinsa ya ce shi yayi, ya ma ba da labarin wancan na tudun Yola. Yanzu wanda aka yi na kanwarsa ne bai tabbatar ba kila. O ya ma faɗi na kanwa ko? Ya faɗa ya ce na kanwan ma shi ya kwakwale mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Allah ka tsare mu, Allah ka tsare imanin mu.
Amin. Amin ya Allah.
Allah madaukakin sarki ya faɗa azaba guda biyar ga duk wanda ya kashe mumini. Kuma biyar ɗin nan kowace tana fin ɗayan ta musiba. Haka Allah ya ce. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu min jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban min azima.
Jahannam. Fiha.
Haka Allah ya ce. Ce wanda ya kashe mumini da ganganci muta'ammidan, Allah ya ce fajaza'uhu jahannama. Yace sai na jefa shi wutar jahannama. Yace ku sani in na sa shi a wuta Kar ku zaci zai fito. Allah ya ce khalidan fiha, barinsa zan yi har abada, ya shiga kenan. Ba wai in ya shiga ya zauna shi kenan ba. Wa ghadiballahu, Allah ya ce kuma ne fushi da shi.